Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
A jinin ka fa ba zai yi ba fa, da na ɗan uwanka ɗin ya sha bamban sosai.
Doctor, a taimaka min. Bana da wasu kowa a cikin garin nan, ni ɗan hijira ne. A taimaka min ko da da bashi ne a bani jinin nan, insha Allah ni kuma zan biya nan da kwana 2. A taimaka min.
Abokina kenan, mu nan ba mu aikin kuɗi. Idan da akwai jinin, kyauta za mu sa maka shi. Sakamakon mu gwamnati ta aje mu don mu taimakawa talakawa ne, aiki kyauta muke a nan asibitin namu na dispensary.
Ok, to ba matsala, na gode.
Malam Musti, ya ake?
A'a, babban yaro, ya kai?
Kwana biyu, a bayan rabuwa.
Kalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ina zuwa ka?
Wajen yi kwata zan ewa.
Mutumi na kenan. A zauna mana mu huta kaɗan.
To bari in ɗan huta gajiya.
A ka huta wallahi.
A mutumina, kana ɗan hambaɗan karago kenan.
Ƙarago fa. A ya aka yi a gamborun kenan.
Na gambo wallahi kuwa.
Aka ce ma gamboru kenan.
Wallahi, wallahi. Kai ka sa ma kana ka samu karagon.
Kwana biyu. Kai. Hakan take kai ma shi.
Wallahi tun da safe ba abin da na sa bakin salati.
Kai.
Eh, bara na ɗan.
Kai. Haka huta wallahi. Za ka je wajensa kenan.
Yan je wajen sa.
Wallahi kwana biyu ban samu tafiya ba kwata-kwata.
Haba.
Allah.
Hai, sha'anin gambo.
Mutumi na warke fa.
Haba dai.
Allah nake gaya ma waƙa ta masa rana. Kano ya je, ya zo Gamboru.
Eh.
Studio ya buɗe.
Haba dai.
Wallahi waƙa ta masa rana.
Shi yasa zan je wajen sa ya bani labarin hijiran da yi.
Wallahi ka je. Ni ma insha Allah zan yi ƙoƙari zuwa gobe zuwa jibi zan je.
Eh. Eh.
Ai wakan da mu za a yi.
Haba.
Wallahi da mu za a yi.
Ina bayan.
A ba matsala abokina.
Ina bayan.
Muna nan kana nan.
Gaskiya ne.
Kar ka damu.
To ai kenan.
A insha Allah. To madalla.
Ai, ƙaragon kan nan da daɗi. Yanzu bara in tashi kar lokaci ya ƙure min na je wajen mutumina.
To ba matsala. Ka gaishe min da shi da Allah.
Zai ji insha Allah.
Wallahi kwana biyu ya ji ni shiru.
Wal gaskiya.
Wasu matsaloli ne wallahi. Wallahi wasu matsaloli ne.
Sha'anin zaman hijira sai a hankali.
Sai a hankali. Sai a hankali.
Wallahi. To mutumina.
To ba matsala, Allah kiyaye. Sai gobe Allah kai mu zan iso wajensa.
Wallahi zan je. Bari ina ta hambaɗan ƙaragon nan kafin ya iso.
Ba matsala. To Allah ya taimaka.
Yawa sai an jima.
To a gaishe da shi. Madalla. Madalla. Ba duniya kenan.
Ya na ganka zaune haka ka bar mara lafiya ciki?
Wallahi yana ciki, akwai matsala ne wallahi.
Subhanallah, me faru kuma?
Wallahi jini yaron ne yake da buƙata, kuma an je an auna jini na wai ba zai yi ba.
To a ji auna ni mana neman ko Allah zai sa a dace.
Ok, ba matsala, sai mu je in haɗa ka da
Doctor.
Mai abincin bai nuna ba ne?
Ka nemo ka kawo da za a dafa da rabonka, to ko an dafa ma ba ka da rabo a cikin gidan nan. Ka ƙi ka je ka yi nema. Kullum a cikin kana tsammanin nesa. Ka ƙi ka fita ka je ka nema, ga faskare, ga ibar ruwa, ga wanki da guga, ga ɗinkin takalmi, ga gadi. Ka ƙi ga zamanin nan na a daidaita sahu, ka ƙi zuwa ka je ka fara aikin komai, sai dai in ciyar da kai. To na gaji. Tun da aka hijira aka zo mai gida ba tsina na mun abin da kai mun ba kai mun komai, ba ka da amfani. Banda sana'ar ɗan waken nan da na iya, da yanzu mun ji kunya, tun da tonan asiri kake duk makota su ji.
To ke banda ma rayuwa a bayan hijira ma har zaki zo akan abinci, dan na ce ki zuba mun abinci ki ya gaya mun magana.
Na faɗa mai gida, na faɗa, kanka ake ji. Ba ni ake ji ba.
Haka ma zaki ce?
A na mantuwar kwas ba mai gida, kuka je ka sare 200 kuɗin jarin ɗan waken ya ƙare. A haka za ka ƙare.
Haka ma kika Haka ma kika
Ba cefa ne. Ba komai, haka dai za ka zauna. Ka tashi ka fita cikin majalisa cikin abokananka.
To shikenan, na san abin da zan yi.
Dokta ya ce jini na ma ba zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me abin yi kenan abokina?
To wai ba sa sayarwa ne?
Layi ba sa sai da jini a nan asibiti. Doktan ya tabbatar min da cewa inda akwai jinin kyauta ma za su bayar. Asibitin dispensary Gamboru ba sa sai da jini. Hasali ma ko da magani ne, tun da muka zo asibitin nan gaskiya ba mu taɓa siya ba. Su suke ba mu. Layi babu ne. Kuma dai ya ce min akwai wasu wanda suke kawo taimakon jini suke badawa. Na ce to kwanan nan ɗin shiru ba a zuwa. Shi yasa wallahi.
To bari in je in kawo abokina Abakar. Ko Allah zai sa a dace.
Ba matsala, na gode, ina nan ne ina jira. Rayuwa ne bayan hijira, ba damuwa. Wannan Jummai har ni take gaya magana akan abinci. Abincin ƙungiya ana bani, zuciyata ta mutu. Na san abin da zan yi, zan ɗauki mataki dole ne. Eh, ko da za a ce na gaza ka ga duk gidan nan tukuna yau a zo a gani ina ƙaramin aiki. Rayuwa ne, ba damuwa, zan yi.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Ka yi haƙuri, Allah ya ji kansa da rahama. Ka yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Ka yi haƙuri, ka ji? Yi haƙuri. Ka yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne.
Ban gane ba.
Ka yi haƙuri. Ƙanin nasa ne Allah ya mar cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah, amma yanzu ga ambulance namu ya zo, sai ku ɗauki gawan ku fita da shi ku je ku yi jana'izar shi.
Ka yi haƙuri abokina. Abokina. Duk mai rai mamaci ne. Tashi mu tafi yanzu mu je mu kawo abin da za a zo a ɗauki.
Alaikum. Barka da kasuwa. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Nawa nawa yalan nan ne?
Yalan nan naira 50 50 ne.
To a samu na 100 a leda.
Ok, to ya kyau, madalla.
Ya yi daidai wallahi kasuwan.
Ya lamura.
Alhamdulillah. Ana dan abun nan.
Ababa laifi.
To Allah ya taimaka.
Allah mami.
Allah ba da sa'a.
Allah mami. Ka san hanyar nan namu ne yana da ɗan matsaloli kaɗan wallahi cikin damuna nan. Wallahi. Allah mami.
Allah ya yi mana.
Amin sun mami. Amin sun mami.
Gaskiya ne. Allah Masha Allah, madalla.
Ya kyau, masha Allah. Na gode, madalla.
Madalla, na gode.
Na gode, masha Allah.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Gare ku masoya mazauna Gamboru Ngala, ina masu son a musu ɗinki cikin aminci, ɗinki a kan lokaci, cika alkawari, ba je ka ka dawo. Da ku garzaya gun shahararre kuma fitacce a fannin ɗinki. Kaf Gamboru Ngala an shaide shi, ba kowa ba ne face Ali. Ali wanda aka fi sani da Ali Dabara yana sai da kaya kala daban-daban kama daga shaddodi, yadika iri-iri. Ku darje ku zaɓa, ku siya, ku bayar a muku ɗinki cikin aminci. Ma'aikata na nan suna aikinsu ba dare ba rana. Ali yana nan a babbar hanya ta kasuwa a layin 'yan kifi, ma'ana ɗanyen kifi. Ali yana opposite da Coach Mama mai aski a nan Gamboru Ngala. Kada ku manta da adireshinsa. Duk mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓar Ali a WhatsApp nambansa kamar haka: +237 672 27 77 17. Mun gode, sai kun zo.
Da rabo ake dacewa a wannan zamani.
Bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira. Babu daɗi, ba daɗin tunawa. An yi gadara, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
An yi gadara.
Babu daɗi, ba daɗin tunawa, rayuwar hijira malam. An yi hantara, an yi gadara, an wance tabara, wanda ya ƙaddara mana rayuwar hijira. Raga ta Musa nan mun zan babu gata, ranar babu da kowa sai Allah ganin kowa. Yiwuwa ta galabaita mu ta sa wasu kushewa, abun abun tausayi ne, ƙaddarar mu ta zam daban ne. A hijira, a hijira.
Wa alaikum salam.
Dr. Anas, ya ne?
Ya kake, celebrity?
Normal wallahi a gari.
Yau kai da kanka asibitin nan?
Wallahi ziyara ne na ɗan kawo wani bawan Allah da yake kula da wani kaninsa.
Allah sarki.
Last 3 days ya haka na masa alƙawari zan shigo asibitin.
Allah sarki.
Wani mai ɗan jiki haka, ko ka gane shi?
A nurse, ko kin gane shi?
Na gane shi.
Ko shi ne wanda ƙaninsa ya rasu wannan?
Eh, shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe haka abin ya faru ban sani ba har ma ƙaninsa ya rasu.
Tun jiya ne ya rasu ƙanin nasa wallahi.
Allah sarki. Rayuwa kenan. So, Dr. Anas, ni zan koma.
To na gode celebrity. Sai haƙuri. Sai haƙuri celebrity.
Ranar babu da kowa sai Allah gwanin kowa. Yunwa ta galabaita mu ta sa wasu kushewa. Abun tausayi ne, ƙaddarar mu ta zam daban ne. A hijira, a hijira.
Yanzu muka rabu da mutuminka.
A haba dai.
Eh.
Mustapha ake magana ke.
Mustapha, yanzu muka rabu da shi.
Ai Mustapha ya shiga busy kwana biyu nan, sai ya aka yi ba. Baya ma shigowa studio gaskiya.
Yawwa, sai a hankali kenan kwana biyu.
Wallahi.
Hauka na zo wajenka ne ka bani labarin hijiran da kai.
Wai na zo wurinka ne ka ban labarin hijiran da kai. Da yake cewa aka yi rashi da rediyo ana ba da labarai kenan.
Ba gidan rediyo ba, saboda naka labarin ya fi armashi shi yasa na.
Kai ɗin baka hijira ba kenan.
A na yi mana. Kowa da nasa labarin.
Ka zo da babbar magana gaskiya.
Gaskiya.
Abun ba shi da daɗin tunawa ko kaɗan. Musamman ma a sa'in da Gamboru ta watse.
Eh.
An tsinci kai cikin jarrabawar Ubangiji.
Ba kaɗan ba gaskiya.
Ka zo in baka labarin hijira yadda rayuwa ta kaya da ni. Idan akwai abin dariya sai ka yi dariya.
Akwai abin
To duka dai rayuwar da cike take da abin tausayi. Ni ne na hijira zuwa Kano wurin kawuna a sa'in da Gamboru ta watse, muka rabu da iyaye da 'yan uwa. Ko kuma in ce ma na rabu da iyaye da 'yan uwa. Rai bai so ba. Kuma ba shi da daɗin tunawa ko kaɗan.
Rayuwa bayan hijira.
Hijira, ku ji labarin hijira ta.
Komai daga Allah ne, rayuwa bayan hijira. Wayyo masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Komai daga Allah ne, rayuwa bayan hijira. Wayyo masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Bayan na bar Borno na shiga birnin Dabo, a sa'in da Gamboru a wasu kuntuna. Kaddara ce ta sanya mun yi nisa da bo, dama dukkanin dangiya, 'yan uwa, abokaina.
Komai daga Allah ne, rayuwa bayan hijira. Wayyo masoyana, ku ji labarin hijira ta.
Abadawa na sauka a gidan kawuna, sun mun tarba mai girma, sun nunan ƙauna, sun mun jajen garina, sun tambayin 'yan
Albishirin kuma maƙotan Gamboru, nesa ta zo kusa, nesa ta zo kusa, ina mabuƙatan gyara wayoyi, masu manya-manyan wayoyi ko kuma ƙanana, to ga dama ta samu gare ku. Ku garzaya wajen ɗaya tilo, ɗaya tamkar dubu, ya muku gyara cikin aminci.
Sunana Abubakar Ngini. Don saboda haka in dai kayan tarkacen wayoyi ne nan wajen, in ka zo ka shiga bakin garaji junction ƙarshe ne. Ba kayan da za a rasa a nan wajen. Don saboda haka lambar na Zen wanda muna amfani da shi 080 282 01170 shine lamban na Nigeria wanda za a iya a nemo a same mu. Lamban da nake WhatsApp da shi 52105544 shine wanda nake WhatsApp da shi. Kuma akwai lamban na kira 671144835, shi ma nake amfani da shi.
Mun gode, sai kun zo.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa